إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama, yau muna ƙarshen yammacin Lahadi, 18 ga watan 4, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 11, miladiya shekara 2022, rana da muke karatun littafin Muwatta ta Imamu Malik. Allah Ubangiji muke roƙo kamar kullum ya sanya albarka cikin abin da za mu karanta, ya daidaita harshen mu, ya faɗi abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake kuskure. Allah Ubangiji ya amshi wannan zama namu, ya rubuta mana shi a mizanin mu na kyawawan ayyuka. A karatunmu na rana ita yau mun gama wancan babin da muke ciki ko? Za mu shiga babu ma ja'a fi sujudil Qur'an. Haka ne ko? Wannan ƙaran daga nan. Amma kafin nan akwai 'yan uwa da suke buƙatan addu'o'i bisa buƙatu daban-daban. Kasantuwar wani lokaci, lokacin yakan ƙure ƙarshen karatu. A jiya da muka sanar da rasuwa muka yi ma Malam Hassan ta'aziyya, na manta akwai Malam Suleiman, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin wannan masallaci, Injiniya Suleiman, wanda shine lamba ta farko wurin rubuta lokuta da kwanan wata da duk abin da ya shafi allo, shi ke updating ɗinsa. To, innarsa ta rasu shi ma a ranar Juma'a a nan anguwan Ɗan Kande. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta mata, kuma muna yi masa ta'aziyya baki ɗaya. Sannan akwai shi ma ɗan uwa Matawalle, kuma ciyaman na kwamitin gudanar da karatu, shi ma akwai ɗiyarsa za a yi mata aiki jibi insha Allahu. Shi ma yana barin addu'a Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya kuma a yi cikin nasara. Allah Ubangiji ya ba ta lafiya da sauran marasa lafiya baki ɗaya. Sannan wanda nake iya tunawa kuma akwai wani ɗan uwa, Baba Haru, wanda rana ita yau shine miƙe yake cigiyan wani cewa yana nan ko baya nan. To ya samu ƙaruwa shi kuma, ba ya tafi wani, yana nan. Ya samu ƙaruwar ɗiya mace, shi ma yana barin addu'a wurin 'yan uwa, Allah ya mata albarka da sauran 'ya'yanmu baki ɗaya. Sannan akwai wanda kuma za su yi jarabawa ta ƙarin girma, ƙarin matsayi a wurin aiki, su ma suna barin addu'a Allah ya ba su nasara, Allah ya sa a rubuta a sa'a. Sannan akwai wani ɗan uwa maƙwabcinmu ne, amma yanzu ya tashi ya koma Maraban Jos. Jiya a sakamakon hold up da aka samu, ya ɗan ratse ta wani wuri kuma sai ya haɗu da ƙaddara mummuna, wanda waɗannan mutanen suka kama shi da shi da 'ya'ya da kuma ƙaninsa, kusan dai su huɗu. An saki wasu daga ciki, amma dai su huɗun duka suna hannu. To ana addu'a Allah Ubangiji ya kuɓutar da su, da su da sauran dukkan waɗanda suke hannu. Allah ya kawo mana zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu.
Malam Murtaza, kana magana ne? Na'am. To abin da nake iya tunawa dai kenan sofa, abin da na manta kuma duka Allah ya biya buƙata na murna, kuma Allah ya tsare na tsoro, kuma Allah ya amintar. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في سجود القرآن. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن يزيد مولى الأسود بن سفيان عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قرأ لهم إذا السماء انشقت فسجد فيها، فلما انصرف أخبرهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سجد فيها.
Na'am. Zid.
وحدثني عن مالك النافع مولى بن عمر أن رجلا من أهل مصر أخبره أن عمر بن الخطاب قرأ سورة الحج فسجد فيها سجدتين، ثم قال: إن هذه السورة فضلت بسجدتين.
Na'am. Babu ma ja'a fi sujudil Qur'an. Wannan babi zai magana akan abin da ya zo game da sujuda da ake yi yayin karatun Alƙur'ani. Akan ce sujudul Qur'an ko sujudut tilawa, wanda ake lokacin karatun Alƙur'ani mai girma. Matsala ce wadda malamai sun yi maganganu a kanta, wanda ina jin za mu jinkirta ƙarin bayanin da za mu yi a kan matsalar sai zuwa mun karkare ƙarshen babin, game da abin da ya shafi hukuncin yinta da falalar sujuda da sharuɗa da hukunce-hukuncenta, da abin da ya shafi wasu ayoyi ne ma wanda ake sujuda a kansu ɗin, da saɓanin malamai kan adadinsu, da kuma shin ana iya yin ta lokacin da aka hana yin nafila, me ake faɗi a cikinta, shin mai karatu kaɗai zai ko har da mai saurare, shin menene sharuɗan mai saurare kafin ya yi sujuda, wasu abubuwa dai masu alaƙa da hakan. Ma yanzu kai tsaye za mu karanta hadisan da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن يزيد مولى الأسود بن سفيان عن أبي سلمة بن عبد الرحمن. من تناشكو أبي سلمة بن عبد الرحمن يتي أن أبا هريرة، للي أبو هريرة قرأ لهم إذا السماء انشقت، يا كرنتا مسو wannan sura, suratul Inshiqaq, fasajada fiha, sai yayi sujuda a cikinta. Daidai kenan, daidai faɗin Allah madaukin sarki: wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Falamman sarafa, a lokacin da ya kammala sallah, akhbarahum, sai ya ba su labari, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sajada fiha, cewa annabi yayi sujuda a cikin wannan sura lokacin da ya karanta. Wa haddathani an Malik an Nafi' maula ibn Umara anna rajulan min ahli Misra, lalle wani mutum daga cikin mutanen Misra, akhbarahu, ya bashi labari, anna Umar Ibn al-Khattab, lalle Umar dan Khattab, qara'a suratul Hajj, ya karanta suratul Hajji, fasajada fiha sajadataini, sai sujuda biyu a cikinta. Thumma qala, sannan ya ce, inna hadhihi sura, lalle wannan sura, suratul Hajj, fuddilat bi sajadataini, an fifita ta da sujuda guda biyu. Ita ma wannan matsala ce wanda za mu tattauna a kanta. Malamai suna da saɓani, ayoyin nan guda biyu daga cikin suratul Hajj, shin duka ne ake musu sujuda ko duka ba a yi musu? To wannan an kawo cewa duka biyun an yi musu, ko duk da yake cewa ba kuma ita ce fahimtar Imamu Malik ɗin ba. Inda ka tsaya ko? To mu je gaba.
وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال: رأيت عبد الله بن عمر يسجد في سورة الحج سجدتين.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن الأعرج أن عمر بن الخطاب قرأ بوالنجم إذا هوى فسجد فيها، ثم قام فقرأ بسورة أخرى.
Na'am.
Wa haddathani an Malik an Abdullah bin Dinar maula Abdullah bin Umar kenan ko, annahu qala, yake cewa ra'aitu Abdullah bin Umar, na ga Abdullahi dan Umar yasjudu fi suratul Hajj sajdataini, shi ma yana yin sujuda a cikin suratul Hajj a wurare guda biyu, da farko farkon suran da kuma ƙarshen surar. Kenan da wannan da na baya yana ƙarfafan cewa ayoyin duka biyu na cikin suratul Hajj ana yi, an samu daga aikin magabata ko ba an samu cewa annabi ya ce ku yi ba ko an ga annabi ya yi ko. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an al-A'raj anna Umar Ibn al-Khattab, lalle Umar dan Khattab, qara'a bin najmi idha hawa, ya karanta suratul najmi, fasajada fiha, sai yayi sujuda a cikinta, daidai fasjudu lillahi wa'budu. Thumma qama, sannan sai ya miƙe, faqara'a bi suratin ukhra, sai ya karanta wata sura ta daban. Kenan idan sujuda ta zo a ƙarshen sura, idan mutum ya yi sujudar ya ɗago a cikin sallah kenan, to abin da ake so ya ƙara yin wani karatu, ba lalle sai surar da ke binta ba, mutum zai iya karanta wata sura ko wasu ayoyi kafin ya koma ya yi sujuda. Kun ga abin da yake nan, da ya ɗago sai ya ƙara karanta wata sura kafin ya tafi ya yi ruku'u da sauran ayyuka na sallah. Wannan kuma koyi ne shi ma Umar ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan sura sai ya yi sujuda. Da ya sujuda kuma babu wani mutum ɗaya da ya rage a cikin mamun face ya yi sujuda tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai wani mutum guda ɗaya sai ya ɗauki ko tafin hannunsa ko ya ɗauki dutse ko wani abu haka, shi ya fi ƙarfin ya tafi ya yi sujuda. Kawai haka nan sai ya yi sujuda a goshinsa, yake cewa shi wannan ya ishe shi, shi baya da buƙatar sai ya je ya yi sujuda. A taƙaice dai wannan mutumin an kashe shi a matsayin kafiri. Dama duk wanda ya wannan ta'annuti in ba rahama ta Ubangiji ba, ka san a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan aiki da Umar yayi, yayi shi ne koyi da wancan aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. Na'am. Wa haddathani an Malik.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عمر بن الخطاب قرأ سجدة وهو على المنبر يوم الجمعة، فنزل فسجد وسجد الناس معه، ثم قرأها يوم الجمعة الأخرى فتهيأ الناس للسجود، فقال: على رسلكم، إن الله لم يكتبها علينا إلا أن نشاء، فلم يسجد ومنعهم أن يسجدوا.
نعم، واصل.
قال مالك: ليس العمل على أن ينزل الإمام إذا قرأ السجدة على المنبر فيسجد. قال مالك: الأمر عندنا أن عزائم سجود القرآن 11 سجدة، ليس في المفصل منها شيء.
نعم. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عمر بن الخطاب قرأ سجدة وهو على المنبر. عمر بن الخطاب الله يكرم مسيردا يا كرنتا ayar da take ɗauke da sujuda, yana kan mimbari kuma yana sallar juma'a ranar juma'a. Fa nazala, sai ya sauko, fa sajada, sai ya yi sujuda. Wa sajadan nasu ma'ahu, mutane su ma suka yi sujuda tare da shi. Thumma qara'aha yawmal jumu'ati al-ukhra, sai wata juma'a ta daban kuma da ta zo sai ya ƙara karanta aya mai ɗauke da sujuda. Fatahayya annasu lissujudi, sai mutane suka yi shirin tafiya sujuda. Faƙala, sai ya ce: ala rislikum, a kuɗin dakata, a ɗan yi dakata tukunna, ba abin tafiya sujuda ba ne. Inna Allaha lam yaktubha alaina, Allah bai wajabta ta akan mu ba, ma'ana yin hakan ba wajibi ba ne, illa an nasha'a, sai dai idan mun so. Falam yasjudu, ba su yi sujudar ba, wa mana'ahum an yasjudu, sai ya hana su su yi sujuda. Kun ga fiqihu irin na Umar dan Khattab, wani uslubi na karantarwa da yayi wancan din bisa sunna, sai ga suna ƙoƙarin su mai da abin kamar wani wajibi, sai ce a'a, to ba wajibi ba ne, sai ba a yi a wannan lokacin ba. Qala Malik, Imamu Malik yake cewa laysa al'amalu ala an yanzila al-imamu idza qara'a as-sajada ala al-minbar. Wato ba aikin da muka samu mutanen Madina suna kai ba, cewa idan liman yana kan mimbari in ya karanta ayin sujuda ya zama fayasjud, sai ya yi sujuda akan wannan. Abin da ya fi soyuwa kenan, abin da Umar ya yi a na biyu ɗin shine in an karanta sai a wuce, ba sai ya sako ya yi sujuda ba, ba sai mamu sun yi sujuda ba. Kawai ya yi ne don ya nuna musu halascin yin haka, kuma don ya nuna musu ana yin sujuda yayin karanta wannan aya. Nan ka tsaya ne? Qala Malik, ko Imam Malik ya ce al'amru indana, yanda lamarin yake a wurinmu, wato malaman Madina, anna azaima sujudul Qur'an, wato wuraren da ake yin sujuda ta alqur'ani, azaim wuraren da kusan yin su din yafi ƙarfi ko kuma nassi ya tabbatar da su, ihda asharata sajadatan, wurare ne guda 11. Laysa fil mufassal minha shay'un, kuma ba a cikin 11 nan babu ko ɗaya a cikin al-mufassal. Al-mufassal akwai zancen da aka samu cewa ƙarshen suratu Fussilat har zuwa Nasi duk yana cikin al-mufassal, ko Hujurat zuwa ƙasa duk yana cikin al-mufassal, amma dai mafi yawa shine ƙarshen Fussilat zuwa Nasi. Duk wani zance kuma to ƙasa da haka ne. Mafi yawancin zantuttukan ma ƙasa da suratul Aqaf ne, suratul Hujurat ko wani abu mai kama da haka. To a cikin mufassal babu wuri ko ɗaya a ciki. Mun fahimta? Ana ce ma wurin mufassal ne saboda likathratil fasli baina surati wal basmalati, saboda ana yawan rarrabe tsakanin sura da bismillah. Ana gama wannan suran sai a bismillah a shiga wata sura. Kasantuwar surorin ba su da mene, ba su da tsawo, to shi yasa ake ce musu al mufassal. Kuma su ma a cikinsu akwai tiwalul mufassal, akwai wanda ai sun fi wasu kuma tsawo ko, amma dai a katigarin mufassal suke. Imamu Malik ya ce babu ko ɗaya a cikin mufassal, duk da ya ce gashi mun karanta suratul Najmi ga Inshiqaqi ma ko, duk suna cikin wa'annan. Na'am.
قال مالك: لا ينبغي لأحد يقرأ من سجود القرآن شيئا بعد صلاة الصبح ولا بعد صلاة العصر.
Na'am.
وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس، وعن الصلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. والسجدة من الصلاة فلا ينبغي لأحد أن يقرأ سجدة في نيتك الساعتين.
Haka yake?
في تينك الساعتين. سئل مالك عمن قرأ سجدة وامرأة حائض تسمع هل لها أن تسجد؟ قال مالك: لا يسجد الرجل ولا امرأة إلا وهما طاهران.
Na'am. Wasil wasil ya karasa.
وسئل عن امرأة قرأت سجدة ورجل معها يسمع أعليه أن يسجد معها؟ قال مالك: ليس عليه أن يسجد معها، إنما تجب السجدة على القوم يكونون مع الرجل ويأتمون به ويقرأ السجدة فيسجدون معه، وليس على من سمع سجدة من إنسان يقرأها ليس له بإمام.
أن يسجد تلك السجدة.
Na'am. Intaha ko? Na'am. Qala Malikun ko? La yanbaghi li ahadin, bai halasta ga wani ba, ya qara'u min sujudil qur'ani shay'an, ya karanta wasu ayoyi daga cikin ayoyin da ake yin sujuda a cikin Alƙur'ani ba'da salati subhi wala salati al'asri, bayan sallan asubahi ko kuma bayan sallan la'asar. Kenan Imamu Malik yana da fahimtar cewa sujudu tilawa da ake yi tana da matsayi kamar matsayin sallah. Ita kuma sallar nafila annabi ya hana a yi nafila ba'da al'asr sai rana ta faɗi, da ba'da subhi sai rana ta fito. To ƙarƙashin haka suke ganin ko mutum zai yi karatu to kada ya karanta wannan ayoyin. To tsallake su zai yi? Shin yi ɗin wajibi ne kenan? To za dai mu zo mu ji manya magana ce ta manya-manyan malamai. Wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anis salati ba'da subhi. Wannan kuma ya faru ne saboda annabi ya hana sallah bayan sallan asubahi, sallah ta nafila kenan, banda ramuwa, hatta tatlu ash-shams, har sai rana ta fito. Wa anis salati ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams, haka nan yin nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Wasajada min as-salah, ita kuma sujuda daga cikin sallah take, saboda haka sun bata hukuncin sallah. Fala yanbaghi li ahadin an yaqra sajadatan, to bai halasta ga wani ya karanta ayar sujuda ba, fi tainika sa'ataini, a wa'annan lokuta guda biyu, ba'da al-asr wa ba'da as-subhi. Su'ila Malik amman qara'a sajadatan, game da wanda ya karanta aya ta sujuda, wa imra'atun ha'id, sai kuma ga wata mace mai al'ada, tasma'u, tana jin karatun da yake, tana kusa da shi tana ji, halama matarsa ce, shi kuma alaramma ne ko? Hallaha an tasjuda, shin ya halasta a gare ta ita ma ta bi shi ta yi sujuda? Qala Malik, sai Imam Malik ya ce la yasjudu rajul, mutum ba zai yi sujuda ba, walal mar'a, haka nan mace ma ba za ta yi sujuda ba, illa wahuma tahirani, face suna da tsarki, tsarkin nan na hadathul asgar ko kuma hadathul akbar. Wasu ila an imra'atin, aka tambaye shi game da matar da qara'at bi sajadatin, ta karanta ayar sujuda, wa rajulun ma'aha, kuma ga wani mutum tare da ita, yasma'u, yana jin karatun da take yi, alaihi an yasjuda ma'aha, kenan shi ma wajibi ne sai yayi sujuda tare da ita. Qala Malik, Imamu Malik ya ce laisa alaihi, baya kan shi cewa sai yayi sujuda, an yasjuda ma'aha, tare da ita. Inna ma tajibu sajadatu, ita sujudar takan zama wajibi alal qaumi, ga mutane, yakununa ma'ar rajul, wanda suka kasance tare da mutum, fayatammuna bihi, wanda suke yin koyi da shi, sai su yi koyi da shi. Fayaqra'u sajada, in ya karanta ayar sujuda, fayasjuduna ma'ahu, su ma sai su yi sujuda tare da shi. Amma walaysa ala man sami'a sajadatan min insanin yaqra'uha, bai zama wajibi akan dukkan wanda ya ji an karanta ayar sujuda daga wani mutum, ya qara'uha, wanda yake karanta ta, laisa lahu bi imamin, wanda shi ba liman ba ne a wurinsa. Kun fahimta? Ta fuska guda biyu, ba liman ba ne a wurinsa, sannan kuma bai cancanci ya limance shi ba, ko da zai koma ya zama liman ɗin. Kun fahimci abin kuwa? Kun fahimta? Yanzu misali ya zama mace ce take karatun, kuma shi yana gefe yana ji, kuma ta yi sujuda, to ita ba za ta iya zama liman a gare shi ba, to ba zai bi ta ba. Kun fahimci abin? Na'am. An yasjuda tilka sajada ko ba zai yi ba kenan. To wannan su ne fatawoyi na Imamu Malik Da abubuwan da yake kai game da abin da ya shafi matsala ta sujudu tilawa. To kamar yadda na faɗa a farko, matsala ce wanda akwai saɓanin malamai a kanta fuskoki daban-daban. Amma dai fuska ta farko, ajma al-ulama, dukkan malamai sun yi ijma'i ala mashru'iyyatiha, akan cewa yin sujudu tilawa abu ne wanda shari'a ta yarda da shi. Yin hakan addini ne, kuma yin hakan ana samun lada. Ba su da matsala akan wannan. Ina suka saba shine matsayinta. Yinta wajibi ne ko ba wajibi ba ne? In sunna ce, wata irin sunna ce, ko kuma mustahabbi ne? Zantuttuka guda biyu masu ƙarfi shine wasu sun tafi akan cewa yin hakan wajibi ne, kamar su Abu Hanifa da wata riwaya da aka samu daga Ahmad dan Hanbal, kuma wannan shine zaɓin Shekul Islam Ibn Taymiyya, kuma wannan shine abin da Ibn Hazm yake kai. Amma suna da dalilansu da hujjojinsu, wanda ba lokacin da za mu baje kolin hujjojinsu ba ne. Kawai ina son mu fahimta akwai wanda suke ganin yin hakan wajibi ne, amma da yawa daga cikin malamai jumhur sun tafi akan cewa mustahabbi ne ba wajibi ba ne. Wannan shine ra'ayi na jumhur, fatawar Imamu Malik, fatawar Imamu Shafi'i, wani zance da aka samu daga Ahmad dan Hanbal, ita ce fatawar Imamu Auza'i, wasu daga cikin sahabbai irin su dan Umar, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Salman Farisi, irin su Imran dan Husayn, duka suna kan wannan fahimta cewa ba wajibi ba ne. Lura da hadisan da suka zo annabi ya karanta kuma bai yi ba, sahabbai sun karanta a wani wurin kuma su ma ba su yi ba, wannan na nuna cewa hakan ba wajibi ba ne. Masu ganin cewa wajibin ne su kuma suna ganin saboda ayoyin da suka zo suka nuna cewa a yi ɗin, aka yi umarnin cewa a yi sujuda, suka ce umarni ne kuma wanda yake nuna wajibci. Duk da yake cewa an maida musu amsa da cewa eh, yana nuna wajibci amma a sallah ne ba a wajen sallah ba. Mun fahimci wannan ko? Sannan gaba ta biyu, yanzu mun ji hukunci ko falalar yin sujuda. Babu shakka yin sujuda ta tilawa ko a sallah tana da falala mai tarin yawa. Shine wurin da bawa ya fi kusanci da mahaliccinsa. Kuma duk sanda ka faɗi ka yi sujuda a sallah ko a wajen sallah, sujudu tilawa ko sujudu shukuri, to shedan yakan yi ihu ya ce ya wailahu, kai cona, umirtu an asjuda fa asaitu faliyan nar. Shi kuma wannan gashi nan umira an yasjuda fasajada falahul janna. Zai yi ihu ya yi takaici ya ce abin takaici, na shiga uku, na lalace, an bani simple instruction kawai in yi sujuda, na ƙi, na saba, gashi ya zama sanadiyan taɓewa ta kuma zan shiga wuta. Shi kuma ga bawa an umarce shi ya yi sujuda kuma ya yi, gashi Allah zai bashi gidan aljanna. Ba ibada don ba da haushi, ba a karatu don ba da haushi ko? Amma sai a ce ai ko don ka ba shi dan haushi ma ai ka yi ko? Sannan kuma kun san wancan hadisi na wancan sahabi da ya zo ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya Rasulallah, ka taimake ni, ina son in samu maƙwabtaka da kai a gidan aljanna. Mai Annabi ya ce mishi? To fa inni ala nafsika bi kathrati sujud. To in dai ku haka ne, ina son kaman abu guda ɗaya, ka taimake ni da yawaita sujuda. Wannan zai baka dama ka zauna tare da ni a gidan aljanna. Mun fahimta ko? Sannan gaba ta gaba a gurguje shine, shin sharuɗan da suke kan sallah na cewa sai an yi alwala, sai an kalli alƙibla, sai an yi kaza, waɗannan sharuɗan shin suna kan mai sujudu tilawa ko ba sa kan shi? Jumhur daga cikin malamai sun tafi akan cewa sharuɗan da suke kan sallah, musamman sallar nafila, to suna kan wanda zai yi sujudu tilawa. Mun fahimta? Jumhur. Idan na ce jumhur, za ka cire kaɗan daga cikinsu kenan, don a cikin malamai na mashabobin nan kusan dukansu suna da wannan fahimtar, banda zancen da aka samu da kaɗan daga cikinsu.
To amma wasu daga cikin malamai suna ganin ba wajibi ba ne. In ka duba Nailul Autar na Imamu Shaukani, ya yi bayani sosan akan wannan matsala. Shekul Islam Ibn Taimiyya, Ibn Hazm, Bin Baz ma daga cikin na baya-bayan nan, dukansu suna da fahimtar cewa ba sharaɗi ba ne sai kana da alwala. Illa iyaka yana da kyau ya zama mutum na kan tsarki, kuma yana da kyau in mutum ya kalli alƙibla ɗin, amma sharaɗi to ba sharaɗi ba ne. Kuma dalilai da suka kawo masu yawa akan cewa na farko dai Annabi yakan karanta ya yi sujuda, sahabbai duka kowa ya yi a wajen sallah, kuma bai tambayi cewa kowa na da alwala ba, kuma ba zai yi a ce dukkan 'yan masallacin ne yanzu kowa da alwalan shi ba, haka ne ko? Kuma bai taɓa cewa sai an yi alwala ba. Sannan kuma ita ai ba sallah ba ce, wani ɓangare ne na sallah, ɓangaren abu kuma bai ɗaukan sunan shi gaba ɗaya, da dai bayanai da suka yi a kai. To saboda haka wanda shi ne kuma abin da ya fi ƙarfi na hujja akan cewa lalle ba sharaɗi ba ne sai da tsarki, ba sharaɗi ba ne sai da tsarki na alwala. Kuma ko da mutum bai kalli alƙibla ba zai iya yin wannan sujuda ta tilawa, amma inda tsarkin da kallon alƙiblan tun da addu'a ce, to hakan ya fi kamala kuma hakan ya fi cika. Mun fahimta ko? Sannan sai ayoyin da ake yin sujuda ɗin azaim ɗin gaba ɗayansu da ya a dunkule guda 15 ne. Guda nawa? Guda 15 a cikin Alƙur'ani. Wuri guda 10 dukkansu malamai sun yi ittifaƙi a kansu, kuma akwai dalili a kan hakan, dalili na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wuri guda ɗaya shi kuma suna da saɓani a kansa, amma kuma akwai dalilin da ya nuna ana yi ɗin, shine na cikin Suratu Sad. Kamar sai Imamu Shafi'i suna da fahimtar cewa na cikin Suratu Sad sujudu shukuri ne ma, ba sujudu tilawa ba. Mun fahimta na Annabi Dawud ko fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. To saboda haka wayannan su ne wurare wanda aka samu mene saɓanin kenan. Sai akwai wuri ɗaya shi kuma ba a samu nassi da ya ce ana yi ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma hadisin da aka samu mai rauni ne. To amma kuma aikin sahabbai ya nuna eh sun yadda ana yi, kuma yadda su ana yi yana nuna cewa ko dai sun koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, ba zai yi su ƙago shi ba. Shine na aya ta biyu a cikin Suratul Hajj, kuma kun ji mun karanta ko ga Umar ga wancan sahabin, shi ba a samu hadisi daga Annabi inda ya nuna cewa a wannan din an yi ba. Hadisin da aka kawo akan wannan yana da rauni, amma kuma aikin sahabbai kuma ya tabbatar da mene? Ya tabbatar da ana yi din. To sai wuri nawa ya rage yanzu? Saura uku. To su wuri uku ɗin nan su ne wanda suke cikin mufassal. Wannan shi Imamu Malik ya ce shi babu ko ɗaya a ciki. Shine na farko fasjudu lillahi, Suratul Najmi ko, sai na biyu Inshiqaq ko, sai na uku Suratul Alaq. To duka me ya kawo musu wannan sabanin na ana yi ko ba a yi? Wajhun nazar din shine suka ce duk ayoyin da suka zo ana yi to zaka samu cewa labari ake badawa, to su ake masu juda. Iza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiyan. Da dukkan su zaka duk ayoyin zaka samu me ake badawa? Labari. Suka ce amma inda aka zo aka ba da umurni to wurin ba za a yi ba. Ƙarshen hajji, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, umurni ne. Suka ce to shi ba za a yi ba, umurni ake a sallah, ma'ana a yi sujuda cikin menene? Cikin sallah. Fasjudu lillahi, kun ga umurni ne. Tsallake in shiƙaƙi je ka Alaq, kallala tuti'hu wasjud.
Waqtarib. To sai aka ce musu, to in wannan ita ce da'awarku, cikin suratul Inshiqaqi ai labari aka yi, wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjuduna, ba cewa aka yi usjudu ba. Sai suka ce ai idan ka duba ayoyin da suka zo kafin wannan, wata aya ce kafin wannan? Bal alladhina kafaru yukazzibun wallahu a'lam. A gaba ne, baya baya, fama lahum la yu'minun. Kun ga ana zargin su ne ko? Sai aka ce wa idza quri'a alaihim alquran, sai suka ce ai ka'ida idan aka ba da labari sai ya zama kashedi ake ma kafin labarin. To abin da aka ba da labari a kai din kaman ana umurtanka ne ka mene? Ka yi shi. Lafazin bai nuna umarni ba, amma sinariyo na zancen yana nuna umarni ne. Kama ana zargin ka ne, me yasa baka yi kaza ba, me yasa baka yi kaza ba. To indirectly me ake so ka yi? Wannan abin da ake zargin ka akai. Suka ce to wannan ma siga ce ta umarni. To wa'annan shi yasa Imamu Malik a wurin shi guda 11 ne, guda 11, hadda na mene? Hadda na Sad. Ya fara da ƙarshen cikin Arafi kenan ko shafin ƙarshe-ƙarshe aya, sai ka ɗauka da sauran, ba sai mun kawo su duka ba, wurare ne sanannu ga waɗanda suka san su, ana yin sujuda a wuraren. Duk da yake daga cikin sahabbai akwai wanda suke ganin cewa ma kaman wurin ma huɗu ne. Eh, wurare nawa ne kawai? Wurare huɗu. Kaman Ali dan Abi Talib shi wurare huɗu ne ma yake cewa, Abdullahi dan Abbas wurare biyar. Imamu Malik azaim guda nawa ne? 11. Imamu Shafi'i azaim ɗinsa guda 14 ne. Duka shi azaim ne a wurinsa, amma banda na ƙarshen suratul Hajj. Mun fahimta ko? Shi kuma Imamu Abu Hanifa shi ma 14 ne. Imamu Shafi'i shi ma nawa ne? 14, amma sun bambanta wurin selecting na 14. Shi wancan na hajji ya cire, shi kuma wancan na suratul Sad ya cire, cewa ita sujudu shukuri ce ba sujudu tilawa ba ce. To a taƙaice wayannan da su ne wurare guda nawa? Wurare guda 15 da kuma zantuttukan malamai akan abin da ya shafe su. A gurguje sai shi mai karatu na wayannan ayoyin, shi yana da dama a cikin sallah zai iya yi ko a wajen sallah zai iya yi. Sai dai idan yana limantan mutane, musamman sallar da take a asirce, musamman mutanen da suke suna da yawa, musamman mutane ne daban-daban wanda ba su san wannan ba, to ba daidai ba ne kuma shi ya tafi sujuda, don zai sa mutane za su zama confused. Amma sai zama sallah ce za a yi cikin ɗalibai ne, ba wasu baƙi ba ne, kuma duk an san karatun, sai ya zama za ka yi sai ka karanta sai ka yi a sallan bayyane, kaga wannan babu wata matsala. Ko kuma a'a, sallar asubahi ta Juma'a kuna karanta suratul Sajada, kuma dama an san ana yi, shikenan an karanta wannan babu komai. Kada a kawo abin da zai confusing mutane. Haka ne ko? To amma kuma wani lokaci da hakan ake koya ma mutane. Halasa kun fahimce ni? Ba zai yi ba ce kuma ai duk duniya kowa ya san karatun, dole akwai ranar da za ka yi Indiya masallaci ne wani bai sani ba. To don gudun wane wane bai sani ban aka ce kuma ba za a yi ba, to ba ranar yi kenan. A haramin Makka ba a yi, a haramin Madina ba a yi, amma fi a haramul Madani fiye da haramul Makki. A Madina za ka samu sau da yawa, mafi yawancin dai sallar Juma'a da nake riska a Madina za ka samu liman yakan karanta. Amma a Makka na riski juma'o'i daidai gwargwado, amma ban ji ana yawan karantawa ba. Amma lasa Ramadan ɗin nan na yi juma'ar da liman ya karanta su guda biyun a cikin sallar asubahi. Madina sun fi yi fiye da Makka. To kaga wannan cikin jama'an nan dai kai ka san dai duk sanda aka yi ta wani ya tafi sujuda, ya wani sai ya tafi ruku'u. Ana yin kabbara ruku'u idan ka duba makwabtanka kai sa'a kana da almajirai kusa da kai, kuma kai baban ka ce subhanallah ba ba wanda zai ji ka ko? In nan ne kai su duka ce subhanallah ko?
To can ba maganan, sai dai kai abin da ya samu kawai. To sau da yawa zaka samu wani ruku'u zai yi, yana ji aje sami Allahu liman hamida, sai ji Allahu akbar, shi ma ya ci gaba da Allahu akbar. To wani lokaci akan koya ma mutane abu, amma kuma ya zama an ba mutane orientation na wannan din kafin a zo a riƙa yi.
Ni aka raba kalla ai da Ramadan ne wani masallaci can da muke yi. Da aka yi na farko aka samu wannan confusion din, sai bayan sallah na ba liman shawara na cewa duk karatun da za a yi ta shigo kafin a kabbara a gaya mutane. To daga nan da suka ɗau wannan saitin har aka gama Ramadan ba a ƙara samu.
Sai aka setu.
Ba sai aka akwai a karatun za a faɗi to akwai sujjada a raka'a kaza.
Alhamdulillah. Kamar nan su Malam Kabiru a nan suna yin sauka ne ko? To lokacin ana sababbin musulunta, ma'ana sababbin fara abin, in ba manta ba na san duk sanda aka yi to za a faɗa a ce to za a yi sujuda wuri kaza. Idan ma tana da tsawo wurin sujudan, wani lokaci sai a ɗan datse, ana miƙe da aka yi aya ɗaya, biyu, uku, sun san ba a gama karatun da ake ba. Duk dai wanda yake bin sallan da ragaba ya san ba a gama ba. To ana tafiya sujudan nan kuma sun gane. To sai aka zo aka wayi gari ma sun zama 'yan hannu, ba wanda ake gaya ma. In kai ni memba ne sai kai koyi da 'yan kusa da kai. Yanzu ba a faɗa ma Kabiru, an fi shekara 10 ana yi aiko. Kaga ai gratuity ma kamata a ba mutum inda gratuity. To yanzu ba a abin ga wannan abu ne mai kyau a ba mutane wannan. To sannan shi mai yin karatun kuma, to kai mai sauraron shi in yayi za ka yi? Suka ce sai in ka zauna da niyyan jin karatun ne, ba kawai kana ta chatin ɗinka a masallaci ba, ka jingina da bango, ka ci goro, ka sha ruwa, ka yi wancan, ka yi wancan, kawai sai ka hango wani ya yi sujuda kuma ka san kawai kai ma ya ka bi shi. Suka ce ba za ka yi ba sai in zaman da kai dama zaman sauraron ne, ko ana koyar da kai, ko ana yin wani abu na karantarwa, kana zaune don wannan. Saboda shi kamar limamin ka ne suke gani. To kuma in zaman ba nashi ba ne, to kuma ba za ka yi aikin da shi ya yi ba. Ka ci gaba da cin goronka, ka ci gaba da danna wayarka, ka ci gaba da abin da kake kawai, shi kenan.
To a ƙarƙashin wannan, ni da nake saurari a mota full concentration, abin da aka zo wurin sigari zan buga ko kuma
Rigista yaron mana yana nan. Abin da suka ce shine ai hukuncin da suka ce hukuncin ka hukuncin mai nafila ne. So wanda yake sallah a mota ya yake sujuda, ya yake ruku'u, to haka za ka yi sujudarka.
Ko da na shiga overtaking?
Wannan in kana son ka yi, inda matsi kuma ai dama ba wajibi ba ne, sai dai idan kana tare da fahimtar masu ganin wajibi ne. Amma hatta wanda yake kan arrakib da almashi ma ba komai muke tabawa ba. Almashi wanda yake tafiya, dan ka san alarmomi za ka gansu, mutum yana tafiya daga nan zuwa wuri kaza, a ran shi ya lissafa zai ci kaman shafi kaza ko izu kaza. To ko lift zaka bashi, ka ce a karama kaza, to ka ƙyale shi, ya gama lissafin shi ne. In ka ɗauke shi ka katse mai tilawar shi. To yana tafiya sai ya karanta ayoyin tilawa, ayoyin sujuda, to shi ma zai iya yin sujuda shi da ima'i, ba bajewa zai cikin yashi ba ya ce ai ya ci ayar tilawa ce. Yana tafiyan shi kawai zai sujuda sa da mene? Da ima'i, sai ya wuce in yana son yayi, tunda abu ne wanda yake halal, kana iya yi, kuma aiki ne na ibada ko. To kana sauraron mutum, ka zauna kana sauraron shi ne, kuma shi sai bai yi sujudar ba, kai kuma ka ji an karanta ayar sujuda, za ka iya riga malam masallaci kai ka yi ko sai ya yi? Malam Kabiru, zan iya yi ko sai ka yi zan bi ka? To suka ce sai ya yi, kai kamar ta'atammu bihi ne. Suka ce to in bai yi ba kuma kai ba za ka yi ba, sai dai in kai ma karantawa kai. To dan yanzu kai mai kai ma, wato in an karanta ake yi ko, to baka karanta ba. Shi kuma wanda ya karanta koyi kai da shi, to bai yi ba. To yanzu kai mai kai? Baka ci gashin kanka ba, kuma baka bi wanda shi zai yin ba. Dalilin su suka ce to kai a wannan halin kai ba za ka yi ba sai dai in yayi. Yan uwa, a gurguje lokaci ya tafi, game da abin da ya shafi lokacin hani, jumhur Sun tafi akan cewa ya halasta, ana iya yi. Wannan ita ce fahimtar Imamu Shafi'i, kuma ita ce fahimta riwaya da aka samu daga Ahmad, ita ce fahimtar Imamu Al-Auza'i da da yawa daga cikin malamai, cewa ba sai lokacin da ake nafila za ka iya yi ba. Da su sun yadda cewa ita ba nafila ba ce. Kun ji abin da ya raba su. Su sun yadda ba nafila ba ce. Wanda suka ce ba za a iya ba suka ce a wurinsu su kuma mecece hukuncinta? Hukuncin nafila. Nan shine bone of contention din nasu, shine marbatul faras din. Sai kuma abin da ya shafi a ƙarshen ayar, ana gama ayar sujudar ake yin sujuda, koko sai an karanta ayar gabanta, ma'ana sai an gama labarin sujudar. Yanzu misali cikin suratul Namli, Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linuna. Ayar ita ce ta yi maganar sujuda, gabanta kuma aka ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. A ina za ka yi sujudar? A rabbul arshil azim ko a wa ma tu'linuna? A rabbul arshil azim da ya ba maganar sujuda a ciki, amma kuma cikon labarin ayan sujudar ce. To shi ma suna da saɓani a kai. Kada wata ranka je kana bin wani sallah kaga ya tsallake yayi a can, ce ya kwafsa. A'a, kakkai sauran kwafsantar da shi. Ka tsaya ka fahimci abin. Shi Imamu Shafi'i a wannan wurin shi a wa ma tu'linun yake sujudarsa. Allah yasjudu lillahi alladhi bismillah, shikenan sai ya sujudarsa. Shi kuma Imamu Malik ya ce a al'azim za a yi. Wa min ayatihi al-layl wan nahar, wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar, ko la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu. An gama ayan sujuda ko? To gaba fa in istakbaru fallazina inda rabbi, har zuwa mene? Wala yas'amuna. To a ina za ka yi? Shi ma sun saba. Wasu suka ce a ƙarshen ta farkon za ka yi, wasu suka ce a'a, sai ƙarshen ta gaban. To kuma suna da irin wannan saɓanin game da abin da ya shafi mawadi'us sujud. Bari mu ɗauki gaba ta ƙarshe sai mu tsaya a kai. Amma kasancewa abu ne mai mahimmanci a addini. Akwai gaɓoɓi masu yawa da malamai suka yi ta magana kuma suka saba a kai. Wataƙila wani abu ma jigo na addini kai za ka iya ganin kamar ba a samu maganganu da yawa irin wannan ba. Haka ne ko? Me ake cewa a cikin sujuda? Me ake cewa? Akwai hadisi cikin Sunan na Abu Dawud da Sunan na Imamu Tirmidhi da Imamun Nasa'i sun fitar da hadisi daga Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, ya kasance yana cewa a cikin sujudu tilawa, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwara wa shaqqa sam'ahu wa basara bi hawlihi wa quwwatihi ahsanul khaliqin. Wannan hadisi na farko kenan ko? Amma hadisin bai tabbata ba, hadisi ne yana da rauni, na farko kenan. Sannan akwai hadisi na biyu wanda Imamu Tirmidhi da Ibn Majah sun fitar da shi a cikin sunan nasu, cewa wata rana wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, jiya daddare cikin mafarki an nuna min gani ina karatu, sai na karanta ayat tilawa, sujudu tilawa, sai na faɗi na yi sujuda kusa da wata itaciya. Ita ma wannan itaciyar sai ta yi sujuda saboda na yi sujuda. Da ta yi sujuda sai ta karanta wannan addu'a, sai take cewa Allahumma maktub li biha indaka ajran wa da' anni biha wizran waj'alha li indaka dhukhran fataqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud. Cewa ya Allah, ka rubuta min lada a wurinka sakamakon wannan sujudar da na yi, kuma ka kankare min zunubi na sakamakon wannan sujudar da na yi, kuma ka rubuta min ladar ta zama ajiya a wurinka ranar kiyama ka bani, ta zama sanadiyyar ceto na.
Sannan kuma ka amsan mun wannan ibada kamar yadda ka amsa ma bawanka Annabi Dawud. Musamman sun ce ita kuma wannan a karanta ta a cikin sujuda ta fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. A cikin hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce kuma bayan wani lokaci sai ga Annabi ya karanta ayar sujuda, kuma sai na ji ya karanta waɗannan addu'o'in. Na fata mun fahimta, shi ma hadisin bai inganta ba. To wayannan hadisan guda biyu to su ne suka zo da wani siga da wani lafazi da ake yin addu'a a cikin sujuda. To amma abin da ya tabbata shine waccan riwaya ta cikin Sunan Tirmidhi da Ibn Majah da Nasa'i na Aisha da ta ce ta ji Annabi ya karanta waccan addu'a. Eh, addu'a ta inganta amma a sujudar sallah. A mene? A sujuda ta sallah, ba ta tilawa ba. To a wannan ya inganta ana karanta wannan a cikin azkar da ake cikin sujud. Na farkon riwayar Aisha, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwara wa shaqqa sam'ahu wa basara bi hawlihi wa quwwati fatabarakallahu. Ita wannan ana yin ta cikin azkar na sujuda. To ƙarƙashin wannan sai malamai masu keke da keke wurin ƙoƙarin tabbatar da abin da ya tabbata suka ce to abin da yake a sunna shine duk wata addu'a da ake cikin sujuda ta sallah to kana iya yin ta a cikin sujudu tilawa. Idan ka karanta sajada wajhi lillazi khalaqahu zuwa ƙarshe, to ka karanta ta ne dan ana yin ta a cikin sujuda, ba dan ita ce kadai ake yi a wancan ba. Kana iya subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Kana iya subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Kana iya duk wani azkar da ake yi. Wannan shine abin da masu ƙoƙarin tantancewa suka tabbatar. Mafu ina labarin kabbara in za a tafi? Kun ga abubuwan da yawa ko? To kabbara idan a cikin sallah ne mutum zai kabbara wurin tafiya, kuma wurin tasowa zai yi kabbara. In baka taso ba za san ka taso. Shi wannan za a yi kabbara. To inda ma ake da saɓani shine sanda za ka tafi ɗin za a yi kabbara ko ba za a yi kabbara ba. Fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Ko za ka kai kharru sujjadan wa bukiya, ko kuwa za ka yi Allahu akbar ka tafi. Kun ga akwai kabbara ko wurin ɗagowa ma akwai kabbara. Inda ya zama ba a sallah ba ne, to sai ka gama ayar za ka yi kabbara wurin tafiya sujudan ko ba za ka yi ba. Idan ka gama sujudar za ka ɗago, in za ka tashi da kabbara za ka tashi ko ba za ka tashi da kabbara ba. Shi ma sun saba a kai. Wasu sun ce za ka yi kabbara wurin tafiya, wurin ɗagowa ma za ka yi kabbara. Wasu suka ce a'a, kabbara wurin tafiya kaɗai amma banda mene, amma banda ɗagowa. Amma tunda duka dai babu wanda aka ce laifi ne, to duk wanda mutum ya ɗauka insha Allah ta'ala ihtisaban, muna fatan Allah ya amsa ya ba da lada. Har maganar sallama ma akwai, to in ka gama za ka yi sallama ko ba za ka yi sallama ba, wallahu a'lam. Masail din suna da yawa, amma dai ina fatan dan wannan tsokacin da muka yi mun samu dan guzurin da za mu yi guzuri da shi, wanda kuma kai ma za ka iya haskaka ma wasu domin neman bayani filla-filla, kuma sai a je a ziyarci takaddu a karanta a gani. Ko a takaddun fiqhu ma an yi maganan wa'annan azaim din na Malikiya guda goma sha nawa? Guda 11. Kuma a matsayinka na ɗalibin Ƙur'ani ya kamata ya zama cewa ka taɓa yin su duka, ko ba haka ba ne? Dan so da yawa wani lokaci sai ka zo karantawa sai shaiɗan sai ya ce maka to ai ba dole ba ne. Kana ganin idan ka yanke ka tafin kaman ka kama tilawan mene tsaiko. Duk wani ɗalibin Ƙur'ani ya je ya nazari ya gani, sai ka yi khatima da yawa baka yi sujudar ba, kuma ba abin da ya hana ka. Kana zaune wani lokaci a ɗaki ko a masallaci, wani lokaci ma da alwalan ma da ma alƙiblar gata ma cikin sauƙi, amma kawai sai shaɗan ya ce maka ai ba dole ba ne. Yanzu ka tsaya kuma wataƙila garɗin tilawar kuma an ɗan tsaida, ko bai faruwa ga ma bauta ƙur'anin suna ta kallo na, yana faruwa. To wani lokaci mutum ya zama da tsari, in ma zaka ce ne to shikenan in ne khatima ɗaya biyu babu, to waccan mene zan yi, zama kana da wani tsarin da zai taimake ka ka yawaita Yin sujudar, tunda alkhairi ne, ƙarin lada ne kan lada ko? To sai zama ana baka hadda ne, wanda yake baka haddan kuma aka yi sa an zo wurin da akwai sujudojin da yawa. To ya za a yi? In aka yi na farko ya wadatar, sauran ba sai an rinka yi ba. Kana koyar da yara hadda a masallaci, halama bayan asubahi ko bayan lokacin da akwai alwala ko bayan azahar, sai zama inda shafin da ake yi shafi ne mai sujuda, to ana yawan kuma mene maimaitawa. To duk sanda ka zo sai ka yi? A'a, sanda aka karanta na farko in ana so a yi, idan an yi shi kenan, sauran kuma ba sai an yi ta yi ba, don kuma zai zama akwai mene, akwai mashakka. Amma dai kawai mu sani cewa yin ba wajibi ba ne, amma kuma yin alkhairi ne, kuma akwai lada. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sarkin musulmi ce wani abu?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, to wajen tafiyan sujada ana ɗaga hannu? Za a iya ɗaga hannu?
Kana iya ɗagawa, za ka ƙara tono wani abu ne. Kana iya ɗagawa. To wasu na ganin wai shin in za a tafi kabbaran nan wata kabbara ce, kabbara ce ta harama ko wata iri ce? Kaga matsala ce ita ma ko? Amma za ka iya ɗagawa insha Allah. Na'am, Mu'az Khalil.
Malam, kamar labar da ka ba da na Madina wanda kace ayi sujuda amma wasu su yi ruku'u.
Eh.
Idan ya kama mutum a sallah ko a wani waje haka, ko inda babu wuta ko wani abu haka, an tafi sujudan kai ruku'u, mutum ya ruku'u. Sai liman ya ɗago sai ka ji ya ci gaba da karatu a wurin sujuda aka yi.
Eh. Eh.
Wani hukunci ya kama ka a wajen?
Ba abin da ya kama ni. Ba hukuncin da ya kama ni illa in bi su in sha karatu. In an gama sallah ba kabul ba ba da kai na liman ya ɗauke mun. Ko ba a duhu ba ko a haske ne ustazu. Ko ba a haske ne. Eh. Ba hukunci a kanka. Liman ya mene? Ya ɗauke maka. Don babu shakka za ka ga kusa da kai sai an samu blunders. Eh, wani kuma ya kai baki ne zai ga to don me zai bi ka. Na taɓa yi wannan kusa da ni, shi ya yi ruku'u ya yi, sai na tafi, shi ma na ga ya biyo ya taho. Eh, to wasu za su bi kawai sun san akwai wani dalili. Wani kuma yare yana ka zai tsaki kam ne, kuma ƙarshen ta waige zai yi ya ɗan dudduba ya gani. To saboda haka babu wani hukunci a kanka. Mafu? Malam Yusuf. Alaikum salam.
Akramakallah, menene hukuncin yin addu'a da yaren Larabci cikin sujuda, ko sallar nafila ko ta farilla ko irin wannan sujudu tilawa?
Wallahu alam. Mun tattauna matsalar nan da yawa a wurin nan, amma wallahu alam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Game da sujuda ne na shaitan da aka umarce shi ya yi sujada ga Annabi Adam ya kiya. So akwai wani da na ji yana maganan cewa shaitan har yanzu yana da dama. Da zai cire girman kai tafi can kabarin Annabi Adam ya sujada. To Allah zai gafarta mai, zai shiga aljanna.
Eh. Na'am.
Ka ji abun ya mun nauyi, na ce kai, yana da.
Wai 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 wai. A waiwaye maganan da kyau. Eh. Wai wani ne ya faɗa masa shi maganar da ya ta mai nauyi. Wai kuskuren da shaiɗan ya yi bai ma annabi Adam sujuda ba, wai har yanzu bai makara ba. Wai yana da dama da zai je ya ma annabi Adam ɗin, wai to Allah zai yafe mishi. To kuma kabarin zai je ma kenan ko? Wannan maganan ma anzalallahu biha min sultan. To amma wasu tambayoyin idan aka yi akan amsa su ne saboda hatsarin da ke ƙarƙashin su. Kuma kamar yadda na sha faɗa, wani lokaci mukan yi kuskure ne mu riƙa hukunta mutane da hankula irin namu da fahimta irin tamu. To nan kake samun matsala. Kai ɗalibi ne, hala shi wannan ba ɗalibi ba ne. Hala kai sunna ta yi polishin ɗinka, kana jin abin da yake ya saba, Allah yakan taimake ka ji ya yi karo da sunna. To wani wa mat'amuhu bid'atun wa mashrabuhu bid'atun wa ghudhiya bi bid'a, komai nashi cikinta ne. So kai abin da ƙwaƙwalwarka ma bata ɗauka ba, shi ta ɗauka don ya ɗauki wanda ma ya fi wannan. To.
To kai baka ji wanda ya ce abin da ya hana shaiɗan ya yi ma Annabi Adam sujuda ba, tauhidi ne ya mishi yawa? Ni da kunne na na ji wannan, kuma babban malami ne a ƙasar nan. Ba na son kiran suna, ba nan manufata an aibanta wani ba, kawai munasaba ce. Babban malami ne a ƙasar nan, da kunne na na ji a karatun Tajul Jami'ul Usul. In kai ka gano kuma ya rage naka. Da kunne na na ji cewa idan tauhidi yayi yawa, wani lokaci ma sai mutum yayi abin da yana ganin tauhidi ne kuma ya saba. Yanzu ga Iblis, tauhidi ne ya mishi yawa, shi an ce yayi yana ganin ai sujuda Allah ake ma, ya zai ma dan adam? Wannan fa duka daga bakin shi, ba bakin Qur'ani ba. Dan Qur'ani cewa illa iblisa aba wastakbara, astakbarta am kunta min al, kuma ya san ayoyin, ya haddace su, ya fassara su tun kafin a haife ni. To saboda haka mahallin shahid dai, akwai tambayoyin da wani lokaci akan amsa sun za su iya wani amfani ko da kai ka wuce wurin. Don na fahimci wani kamar ran shi ya ɓaci ma akan tambayan nan, ya za a ce kaza, za a ce kaza. To yayi haƙuri kada ran shi ya ɓaci. Akwai furuqul fardiyya, kuma kai mai mu'amala da mutane dole ka riƙa auna mutane gwargwadon hankulansu, ba gwargwadon naka hankalin da fahimtar ba. Idan ba haka ba, to za a rasa abubuwa da yawa. Allah ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala za mu tsaya nan, za mu mika abin magana zuwa ga sakataren masallaci. Akwai kalma ɗaya biyu da yake so ya faɗa, sannan kuma shi ma ya mika zuwa ga wani ciyaman ɗin. Ni dai da wannan insha Allah na karkare. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai sanarwa kuma ganganu kaman guda biyu. Na farko, da Allah mun sha faɗa dai, muna daɗa roƙon jama'a, waje da ake bar ma 'yan media team nan, da Allah a yi haƙuri a riƙa ba su enough space saboda aikace-aikacensu. Wani lokaci mutane kan takura wajen, su riƙa aikin a takure. So da Allah, duk sanda muka zo karatu, daidai inda suke zaman a riƙa ƙoƙari ana ba su enough space saboda su samu su ayyukansu yadda ya kamata. Na biyu, an ba ku manta ba, akwai kwamitin gudanar da karatu da kwamitin masallaci ta naɗa aka kuma inaugurating ɗinsu. To cikin ikon Allah sun fara zama kuma sun fara fitar da shawarwari da tsare-tsarensu domin inganta wannan tafiya. Saboda haka shugaban wannan kwamiti zai ɗan mana magana a taƙaice, kuma an fara kenan da insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A kafin da in fara, yau Allah ya kawo ni gaban malam amma ba jus. To kamun alkawari. Na farko muna godiya dai da aka ba mu dama muka zama cikin kwamiti ɗin da za mu yi tsare-tsare maganar karatu na wanda muke sati-sati da kuma idan Allah ya kai mu da rai da lafiya Ramadan. Mun fara zama kuma mun ɗan fito da wasu abubuwa yanda dukkanmu gaba ɗaya a matsayinmu na ɗalibai za mu tafi gaba ɗaya. Na ɗaya dai mun tattauna akan yanda al'amuran yau da gobe za su tafi saboda kaman kuɗaɗe da sauran buƙatu. Akwai buƙatu na yau da gobe kaman data da aka faɗi, kaman camcorder, kaman ɗan allowances da za a ba malamai in ya taso da sauransu. Da a ni ban tambaye ban ka tambaye. So ire-iren waɗannan sun taso. So mun yi shawaran cewar a kowane weekend na ƙarshen wata, saboda halin yau da gobe, akwai masu aikin salary, akwai masu abin ga karatunan da muke over the years ba account, ba yanda muke tallafa junanmu da kuɗi na yau da gobe. So kowace Asabar da Lahadi ta ƙarshen wata, Akwai PRO namu Malam Salim zai tashi ya ba mu tunatarwa. Mun yanke ta cewa za a riƙa tara abin da Allah ya sauwarewa kowannen mu, sai mu ajiye Litinin ranar, sorry, Saturday a yi, ranar Sunday ma a yi, saboda salary. Idan Allah ya kaddara ta faɗo kamar 25, 26, wanda bai yi salary ba kuma yana da sha'awar yi, to zai iya badawa kafin first week of the month. Saturday ɗin farko ta kowane wata, lokacin za mu gaya wa aji cewar mun samu 1,000, 1,100 kaza ga su. Idan har kuma an gudanar da wani abu, shi ma sai a faɗi. So that is A kenan, cewa ƙarshen wata in Allah da daga henceforth za mu riƙa yin announcement don mu riƙa ajiyewa wannan karatun da muke da na Ramadan dan wani abu. Na biyu shine za a buɗe account, ba za a riƙa ajiye su ba a hannu. To akwai, for now temporarily, akwai dan uwa a cikin kwamiti din, Malam Ahmed, wanda za mu riƙa ajiye kuɗaɗen abin, amma akwai tsari wanda through account din office, sorry, masallaci, akwai sub account da za a buɗe wanda duk a wata, ƙarshen wata idan muka samu da kuma tsakiyar wata, a koyaushe ma dai in aka ba da na karatu direct zai je. Kuma mu ma insha Allah akwai tsari wanda kowa zai dinga gani na yau da gobe me aka yi, amma strictly karatun weekend da ake yi a nan da kuma idan Allah ya kai mu na Ramadan, su kadai. Sauran hidimomi na masallaci, wannan shi ma yana da account din shi daban in Allah yarda. Na ƙarshe akan wannan shine kowa wanda yake da hali zai iya gaya wa wani, tunda abin alheri ne. Idan kana da aboki ko mata ko yar uwa ko wani mai gida wanda cewa ok, a masallacin nan misali mun yi makin cewa akwai almost 200,000 za a sai camcorder ta zamani wadda za ta dinga mana transmitting live. So kaga idan muka ce za mu riƙa an sa ƙarshen wata, zai iya kai mu har ma zuwa Ramadan din ba mu kai wannan, duk da dai komi na Allah ne, ba mu kai 200 ba. So wani kila yana da wani a gefe wanda zai iya sanar da shi a samu abin ga. So not necessarily sai 'yan nan da suke karatu da mu, da wanda za su ji a kan platforms, da kuma waɗanda suke da wasu da damar da za su iya gaya wasu. To alhamdulillah, this is it for maganar tara kuɗi da kuma yadda za a dinga sanar da mutane me ya kamata. Sai na biyu wanda muka tattauna, maganar karatu. An kawo shawarar cewar awa 1 daga bismillah farko ta malam zuwa tashi, awa 1 daidai shine, saboda in Allah ya yarda muna sa ran ko da akwai sponsorship, gidan rediyo, gidan abin ga wanda dama akwai wannan tsarin, kowa ya san cewa sponsorship baya wuce awa 1. So in muka discipline ɗin kanmu daga wannan tsarin tun daga yanzu, ko da Ramadan ya zo da kuma wani lokaci wanda ake abin ga, strictly kada a matsa ko da sakan ɗaya ne. In this case, a tambayoyi za mu riƙa ba da takardu going round, abin rubutawa za a rubuta, amma a yi haƙuri, duk tambayar da mutum ya rubuta za mu ansa ta ne a daidai ranar da ake irin wannan karatun. Idan muna tafsirin Ƙur'ani, kana da tambaya kamar yadda aka yi jiya, ka yi haƙuri, za mu ba malam zai yi nazari to bit time, ranar Asabar za a ansa ta. Maimakon a ce jiya an yi tafsir an karanta Suratul Ali Imrana, kuma yau ana maganar wani abu daban, kuma a zo a karanta, mutane za su samu conflicting answers da kuma responses. Sai tambayoyin idan aka rubuta malam zai tafi da su. So it is at the discretion, prerequisite ne na malam ya san cewa minti 15 zai yanke ya ansa tambaya, minti 5. Akwai ranar da karatu ma da wata doguwar ayar za ta ratsa ko wani karatu a cikin tafsir wanda ba za a iya ansa ma tambaya ba, sai a yi haƙuri a mishi uzuri. Akwai kuma lokacin da za ka ga saura wajen minti 20 ko 15 ko 17, amma idan ya ja wata doguwar abin ga koko an shiga wani babi, za a iya shiga wani abin ga daban. So malam zai iya samun dama ya ce to shi zai tsaya karatu a nan sai tambayoyi da waɗanda aka yi da na kwante da abin ga, sai malam ya abin ga. So za a wa malam wannan uzuri, dama ce a gare shi aka ba shi cewar shi zai yanke, because da wasu sun ba da shawarar Ansa tambayoyi uku, biyar, muka ce a'a, ai zai iya wuce lokacin. So malam ya ga karatun shi daidai, amma za a yi alerting ɗin shi daga nan cewa tun daga minti 15 za a nuna mishi saura 15 minutes. Sannan aka zo 10 minutes za a yi alerting ɗin shi. So it's up to him ya ga daidai gabar da ya kamata don ya ji daɗin tada mana karatun da za mu fahimta sosai gobe. So kada a yi tunanin cewa don dole malam ya kwana da tambayoyi bakwai dole an sa su yau. A'a, da Allah mu ɗan riƙa haƙuri. In ana tafiya over time, all other observations da kuma shawarwari za a riƙa rubutawa, sai a riƙa gyarawa, tunda kowane abu banda Ƙur'ani ana gyara shi yau da gobe. Saboda haka sai kuma na yi maganar cewa za a riƙa ansa tambayoyi
Ka san baka gani kuma ka cire idonka a
Wala haka ne. Wala haka ne. Timekeeper a nan na yi maganansu. Sai rubuta takard questions na yi magana. Sai magana awa ɗaya na yi magana. To basically gaskiya shine muka tantauna for now. Wanda yake da tambaya ɗaya biyu za a iya yi don a ƙara fahimta ko kuma a ƙara saita mu abin gaba ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akan maganan misali asusu, finance shine ginshikin kowane irin abun for sustainability.
Yes. Haka ne. Haka ne.
So ni ina ga a ba da abun gan akwai responsible mutane wanda every month mutum zai iya, in za a ba da takarda ne, kowa ya yi pledging. Misali, wanda ga wanda za su iya, mutum zai iya rubuta duk wata zan ba da ₦2,000. To da watan wannan yayi, da an ƙarshen wata yayi, da an sanar, ya san cewa akwai alkawari a kan shi na ₦2,000 da zai bayar. Wancan 3,000, wancan. So a haka instead of a bashi open a abun da shawara ta.
E, gaskiya a meeting dan uwa ya kawo wannan maganar. Sai na musu cewar as an accountant baya yiwuwa kai budget and projections based on pledges by yau da gobe. Amma za mu ɗauki wata 3, da wannan watan da wancan da wani, sai mu ɗauki average na cewa kowane wata muna samun 1,000. Based on that ne duk wani projection da budget ɗinmu za mu san cewa mun ware ₦20 a savings, sauran zami. Amma idan aka yi pledging yau, in aka fara yau da saboda yau ne aka fara kuma da daɗi, duk da dai akwai waɗanda in suka ce duk wata za su saka shi abin ga ba ma san mu ba da cewa yana cikin tsarinmu na wanda za mu dogara da shi. Amma a buɗe take, wanda ya san yana da akwai ma inda za ka sa duk ƙarshen wata automatic, kai kama ba ma ka sani ba an turawa to the account. The pledges is okay, amma ba ma son mu saka shi a cikin tsarin abin da muke sa ran duk ƙarshen wata tabbas cewa Baba Haru zai ba mu ₦5. Idan muka yi haka wata ran baka kusa, duk da dai za a iya waya, maimakon a dinga waya, gaskiya tsari da an san kuɗi hannun jama'a in muka biye wannan gaskiya yana da wahala yau da gobe, in dai za mu wa kanmu adalci. So an kawo wannan muka duba ce gaskiya ba a budget da kuma projections akan pledges. Mu dai ga me muke da akwai. So za mu ɗauki wata 3 na farko sai mu ga averagely nawa kowane wata muke samu. Based on that ne za mu ga media team, za mu ga stipends na malamai, za mu ga shi dama kan koda tsakani da Allah ba mu saka shi cikin abin da za mu tattara ba. Baba ya gani? Na gode. Sewa. To, assalamu alaikum. To, mun gode ƙwarai. Za mu fara da mun ce saboda wata ya riga ya yi tsakiya, mu bari sai wata mai tsayuwa. To sai aka ga cewa ai taimako ne yau ma in aka ce ai akan zo wani lokacin da request a ranar kuma a fara kuma a samu. Saboda haka in Allah ya yarda last Saturday of the month na wannan watan Malam Salim zai tunatar. In aka gama karatu ga asusanmu nan. Sunday again za a tunatar, wanda Allah ya sa ya yi gashi. In aka dawo wani satin zai tashi ya muku bayanin ga abin da aka samu. In an tabbatar an kashe wasu abubuwa still zai muku, so that yau da gobe mutum ya sa kwabo da sisi yana so duk da dan Allah ya yi ya riƙa dan ganin me ake zuwa yana dawa. Sakatare, akwai wani abu? To, assalamu alaikum. Allah su
Kai ba ka gama maganan ka ba. Ni ina da ƙorafi kuma ba na so a ban amsa yanzu.
Ka koma ka zauna, koma ka zauna kawai. Ƙorafin nawa sai a meeting za a tattauna shi. Ni dai a iya sani na, wannan kwamiti da aka rantsar da su suna da alaƙa da karatu da kayan karatu, amma na ji ana yin wani zunubi a cikin maganar cewa wai stipend na malamai, wannan bai daga cikin aikin. A'a, malamai bai daga cikin aikin kwamitinku. Eh, ni a iya sani na. Eh, wannan shine ƙorafi na. Da fatan ƙorafi na ya amsu kuma za a duba. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shugaban kwamitin kula da karatu ya ce za a duba insha Allah. Akwai maganan da muka yi da shi da ya kama zuciya na sosai jiya, kuma ya faɗa sai dai bai fito da shi sosai ba. Tafiya irin wannan, alherin da ke ciki na da yawa, kuma ana son kowa ya shiga ciki ne. Ba don haka ba da kila za a tsaya a ce wane da wane da wane su shiga. So kar wani ya ji ko na su wane ne ko na su wane, komin ƙanƙantan abin da Allah ya baka, ka tabbatar kai ƙoƙari ka shiga cikin tafiyan, ya zama alherin kai ma kana ciki. Duk abin da aka yi, komin girman shi, komin ƙanƙantan, kai kuma abin da ka bayar, to kana ciki fa insha Allah. Allah ya saka ma malam alkhairi, malam ya saka ma malam da alkhairi da masu taimaka masa a wannan karatu da kuma mu da muke saurare. Allah ya karɓa mana kuma ya sa mana a mizani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.